Littafin Girman Zalmalulu kashi na 32. Yusuf, Yusuf, haba baby na, ya sunana a bakinki kawai gayansa Yusuf, ba wani ɗan sakayawa ne? Wallahi tallahi ina cikin wani hali ne, ina cikin wani yanayi, amma gaba ɗaya na kalla kaman ba ka tausaya mini. Ɗan tsayawa ya yi da abin da yake yi, ya tara nutsuwansa waje ɗaya, ya mata wani kallo cike da salo na jan hankali, wanda duk wata ƴa mace da ka mata wannan kallon ɗin dolenta ne ta tsaya ta saurare ka yadda ya kamata. Ya ce, haba 'yan mata na, ya aka yi, me ya faru? Ta ce, na fahimci kaman ba ka so na sosai, kaman ka rage so na, za ka halaka ni ne? Kai ma ka san cewa ba lallai ba ne na iya ɗaukan ka yadda ya kamata. Ya kamata a ce ka dinga yi mini abu daidai da ƙarfina, ba wai ka manne a ƙasa na ka ta mini abun da ni ba na da buƙatan hakan ba. Na gaya maka bai wuce 30 minutes zuwa 40 minutes ba ne zan iya ɗaukan ka, amma da zaran ka same ni ba ka min ta daɗi. Shi yasa gaskiya nake da ƙorafi a kanka. Don Allah ki yi haƙuri 'yan mata. Wallahi ni kaina ban san hakan ɗin yana ɓata miki rai ba. Kawai dai na kalla kina ɗan shishiɗa. Na aza hakan ɗin ba wani damuwa ba ne. Shi za ce kalla ban wani damu ba. Amma tunda na fahimta hakan ɗin ba kya da buƙatar shi, in Allah ya yarda zan rage miki. Gaskiya kan da ka rage mini, saboda wallahi a irin jaraban kan nan da sha'awan kan nan, ni wallahi ba zan iya ɗaukan ka ba. Wallahi ni farkon haɗuwana da kai ma da ka fara shiga ƙasa na, wallahi na aza hariji ne kai. Shi saka, amma don Allah don Annabi ka dinga yi min abu daidai ƙarfina. Ba komai 'yan mata na, ba komai, shikenan. To yanzu ai ya kamata ki ɗan ƙara min lokaci kafin nan zan ɗaga ki, kar ki damu, kin ji ko? To shikenan baby na, babu yadda na iya, dole in barka saboda na kalla kaman baka kai geji ba. Gaskiya dai kam ban kai geji ba, amma nan da ɗan mintunoni kaɗan in Allah ya yarda zan kai gejin yadda nake da buƙata. Kar ki damu 'yan mata na. Ta ce to shikenan, na gode. Allah dai ya bar mu tare ni da kai masoyina, farin ciki na. Allah ya bar mu tare, Allah kuma ya haɗa kawukan mu waje ɗaya. Babu komai, kar ki damu, ai ni naki ne. A ko da yaushe kike da buƙata ta, da ki same ni, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen baki kulawan gaggawa. To shikenan, na gode sosai masoyina. To yanzu yaushe ne za ka tafi gidan? Saboda kaga tun ɗazu ake ta kiran wayanka. Eh, yanzu zuwa anjima kaɗan zan tafi, amma yanzu so nake yi mu ɗan yi bacci hakan nan na huta, zuwa anjima bayan nan da awa 2 sai mu wuce. Tunda na gaya miki zan je na ajiye ki a ɗaki na ko, kin ga sai na wuce cikin gida. Ok, to shikenan, ba damuwa. Haka suka faɗa toilet a tare suka sake yin wanka. Sun wanka sosai aka sa kayan bacci, zuwa suka yi suka kwanta a tare, kowanne yana riƙe da hannun juna. Bayan sun kwanta suka jawo bargo suka lulluɓe jikinsu da bargo suka ƙara mannuwa da juna. Bacci suke cikin jin daɗi da walwala. Kowanne zuciyarsa ta farin ciki, babu abin da yake damunsu a wannan lokacin ɗin. Ji suke sun faɗa wani kogin soyayya kan tamkar ma'aurata, suna jin daɗin junansu sosai matuƙa gaya. Allah ya yi haɗuwansu cikin aminci saboda babu wanda baya ƙaunar juna a cikinsu. Gaskiya Yusuf jarumi ne, dole dole yarinyar nan ta ji babu daɗi a haɗuwansu. Da wannan tunanin yake yi, ita ma kuma tana saƙe-saƙe a cikin ranta. Yanzu idan aka ce ta rabu da Yusuf, anya za ta samu namiji kuwa kamar Yusuf wanda zai dinga ɗebe mata kewa da take da buƙata? Da wannan tunanin ɗin bacci ɓarawo ya ɗauke su. Su ne ba su farka ba sai wuraren ƙarfe 5 na yamma. Suna farkawa suka yi sauri suka tashi gaba ɗayansu a birkice kamar wanda aka tashe su. Babu inda suka zame sai toilet. Aka je aka yi alwala, aka zo aka bayan an yi wankan tsarki aka yi alwala, aka zo aka yi sallan azahar da la'asar. Sannan ba su zame ko ina ba sai wani restaurant. Suna zuwa aka ba su list ɗin abinci, suka zaɓi shinkafa da miya da kuma kaza. Ita ma abun da ta zaɓa kenan, sai dai wajen shan drinks ne suka bambanta wajen ra'ayi. Ita ta ce a bata kaza, shi ya ce a bashi kaza. Bayan sun sha sun yi naƙil.
Sannan suka shiga mota, babu inda suka zame sai gidan su Yusuf. Yana zuwa ko bai zame ko ina ba sai ɗakinsa. Yana zuwa ya ce, "To ga nan ɗakina, wannan shine gefe na." A nan ya ajiye ta, ita ma bata yi ƙasa a gwiwa ta ce, "Gaskiya ne baby na, wannan ɗakin ai ya ishe ni na yi rayuwa ta zuwa na wani lokaci kafin kuma mu ƙara canja waje. Ka san ni da kai ba ma zama waje ɗaya." Ya ce, "Haka ne ‘yan mata na, kar ki damu, wannan ai ba wani abu bane." Wannan kenan. Fita ya yi a ɗakin ya barta, bai zame ko ina ba sai cikin gida. Yana zuwa antin sannan ta yau kansa da gudu. "Oyoyo, oyoyo, oyoyo, haba Yusuf, ina ka shiga?" Tana zuwa ko ta yi hugging nasa, ta rungume sa gamgam a jikinta. Ta ƙi sake shi, yayi yayi bugun duniyan nan akan ta sake shi amma ta ƙi sake shi. Ta ce, "Na yi missing naka, habawa, na yi missing naka over." Ya ce, "Ni ma antina na yi missing naki too sosai, ba wai maganan wasa ba. Ai kai ne baka ga daman zuwa inda nake ba. Tun yaushe nake kiran ka amma sai yanzu ka zo." Ki yi haƙuri antina, wallahi abubuwa ne suka sha min kaina. Shi sa kika kalla ban zo ba, amma yanzu kan ba gani nan na zo ba. To shikenan, in Allah ya yarda dai ina ce yanzu ba za ka sake tafiya ka bar ni irin wannan alone ɗin ba. Insha Allahu ai ƙafa na ƙafanki, babu inda zan ƙara zuwa kuma yanzu tun daga ki nan kin zo gare ni, na zo gare ki. To shikenan, Allah ya sa dai abun da kake faɗan nan da gaske ne. Ha haba dan Allah, kar ki ji komai. Ai ni da ke ai mun riga mun zama ɗan juma da ɗan jummai. Gaskiya ne. To amma dai yanzu za ka yi sati a nan kafin ka koma ko? Sati? Ai sati ba zai yi ba, sai dai na yi kwana 3 dai ko 4, saboda Daddy ya ce sauran kwana 6 zai shigo Najeriya. Ok, kun yi waya da shi ne? Ai na gaya miki in dai Daddy ne, duk wani motsin sa na shi in zai shigo yana gaya min, haka zalika in zai fita yana gaya mini. To shi ne ni bai gaya min ba. To ai kin san sirrin ku daban namu daban, ko ba haka ba? Eh to gaskiya haka ne, sirrin mahaifi da ɗansa daban, sirrin mahaifi da matarsa daban. Eh haka ne, ba mamaki sai ya zo kenan dab zai gaya mini, saboda kusan zuwansa ba zata yake mini. Eh to gaskiya ne, ba laifi. Amma ko dai yana zargin kina aikata wani abu ne shi ya saka baya gaya miki, sai dai kawai ki kalle shi kamar diren Yesu. To gaskiya dai bana tunanin haka, kawai dai shi yanayinsa ne haka. To ba komai. Yanzu mu ƙarasa ciki ko? Eh ba damuwa, mu ƙarasa mana. Ok, to shikenan, ba komai. Haka ta kama hannunsa suka ƙarasa ciki. Suna zuwa ko hannunsu a manne da na juna. Ta ce, "Wallahi Yusuf, na yi kewanka sosai. Ni wallahi ban zata ma da ka zo a wannan lokacin ba. Wallahi gaba ɗaya na riga na gama tsinkewa. Kawai ni na zata kawai ka shanya ni ne sai na kalle ka." Ha haba antina, ke ma kin san ba yadda za a yi na shanya ki. Ke ma kin san dole zan zo. Ai ba zan shanya ki haka ba. Dole in zo. Ta ce, "To shikenan. Na gode sosai matuƙa da wannan kulawan da ka bani nan. Na gode matuƙa. Haba ni wallahi in kina gode min nan, wallahi gaba ɗaya kina bani mamaki ne. Haba kar ki manta fa, ni fa naki ne. A ko da yaushe ki yi proud da ni cewa ni naki ne. Duk wani buƙatan ki a duniya, muddin in dai kina da buƙatan zalmalulu ne, ni zan baki shi. In kuma ban baki nawa zalmalulun ba, to fa sai dai idan ban da daman da zan baki ne. Kuma in Allah ya yarda zan wakilta miki wanda zai baki zalmalulu fiye da nawa ma." Allah Yusuf? Ƙwarai kuwa antina, me a ciki? Ai ya zama wajibi na faranta miki sosai yadda ya kamata. Yanzu ma kawai dai ina so za mu je auren wani abokina ne, shi ya saka, amma da yau a nan zan kwana. Kana nufin ba nan za ka kwana ba? Gaskiya ban ce zan kwana a nan ba. Kawai dai ki ɗaga min ƙafa. Dan Allah Yusuf, wallahi ni gaskiyan magana ina so ka kwana a nan. Kar ki damu, ai iya yau ne kawai za mu je mu wuni, amma a nan zan kwana in ta kama. In kuma ta kama ba ki yi haƙuri sai zuwa gobe zan kwana a nan. Kai wallahi gaskiya ni dai ban ji daɗi ba. Amma to ya na iya, babu damuwa. Haka zan yi haƙuri. Kar ki damu mana. Kar ki damu gimbiya ta. Gimbiya sarautar mata. Ai ni mallakin ki ne. A koda yaushe kike da buƙata na za ki gani.
To gashi yanzu ina da buƙatan ka kuma ka ce min za a kwana a wani waje. Ke kin san in ba ta kama ba, in ba dalili ba, ba yadda za a yi in ce ba zan kwana a nan ba. Kawai ke dai ki min uzuri. To shikenan, ba komai. Amma kafin nan ai, kafin nan me? Rungumansa ta ya ce, kai antina, antina akwai jaraba irin wannan jaraba haka da ma dai kina ma mahaifina irin wannan jaraban ɗin. Ta ce, kai dai ka bari kawai, mahaifin kan nan sai a hankali ai, ko da an mishi ma dai ce na fiye jaraba ni kaza kaza, waya mutum ya dawo. Wai fa hakan ma fa ina bushe ido na kenan fa na yi mishi abubuwan da nake da buƙata, amma shi sai ya dizga mutum, sai ya kwafsa shi. To ya za a yi? Kin san ya fara shan ruwa, sai a hankali. Mu ne daidai dai ke, mu ne dan mu baki kulawa yadda ya kamata. Ta ce gaskiya ne, ai ni na ga alama, saboda ranar farko da ka riƙe ni da zalmalolonka, ai na ji babu wasa, ai na ji babu sanya. Gaskiya ne. To shikenan, yanzu bari in wuce ko? A'a, haba mana Yusuf, ai ko ɗan minti 30 ai za a bani ai. Kai antina, eh mana, me a ciki? Haba haka Yusuf, kai ma ka zo takanas ka zo ka tafi ba tare da ka bani ɗan wasu 'yan mintunoni ba, kai ma ka san ai baka kyauta ba. To shikenan, ba komai. Haka dai labari ya sauya. Ni ɗan Bello laɓewa ne na ce ya kamata na kalla inda ake taskale ko zan je nima in ba da labari in ce ai na taɓa gani sau ɗaya. Ban yi aune ba kuwa sai ji na yi ana wani nishi, ana wani karaji, ana wani magiya, ana wani kukan hawaye. Hawaye na fita a idanuwan ita macen ɗin, tana wani magiya akan dan Allah dan Annabi Yusuf ka ɗaga ni, wallahi ƙasa na zafi kaza kaza kaza. Ta faɗi wannan, ta faɗi wannan, can kuma bakinta ya shiru. Wai akan a ce ta daure ne, amma daga bisani ta fara wani kash ash wash la lo iyo kai kai, ihu da kala kala. Babu abun da bata kira ba, ta kira sunan mutane da dama, sannan ta yi ihu, ta yi karaji, abubuwa sun kai mata karo yadda ya kamata. Kafin nan fa wannan matashin saurayi mai suna Yusuf sannan ya fara sassauta mata har ma ya ƙyale ta, ta koma gefe tana ta da numfashinta a hankali a hankali. Wannan kenan. Gefen abokin Yusuf kuwa, wato Abdul, na san ba ku san waye Abdul ba, abokin Yusuf ne, ya je waje karatu amma ina ga jibi ya ce yana dawowa. Wannan kenan. Gefen Ahmad kuwa, Ahmad matashin saurayi, na san kun san waye Ahmad. Ahmad wajen hajiyansa ya je, wato Hajiya Mai Lasisi. Na san kun san dai Ahmad, amma ba san Hajiya Mai Lasisi ba. Ɗaga wayansa ya yi da take ta faman ringing, yana duba sunan ya kalla an rubuta Hajiya Mai Lasisi. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya kara a kunnensa bayan ya yi picking. Hello Hajiya ta. Ta ce haba Ahmad, ina ka shiga ne? Ina ta faman jiran ka, ban kalle ka ba. Wallahi kuwa Hajiya, ina nan, kawai dai abubuwa ne sun sha min kai. Don Allah ka yi sauri, ina son ganin ka, ina gida. Ya ce an gama Hajiya ta, ga ni nan tafe yanzu haka ina hanya. Ki bani minti 20 don ma go-slow ne ya yi yawa, amma da minti 10 zan baki. Ta ce ba damuwa, ko nan da awa 1 ne ina jiran ka. Ya ce to shikenan, babu komai. Wannan kenan. Kafin ta ankare ta ce za ta shirya, ai kuwa sai gani ta ji ta yi wayan tana ringing. Tana ɗauka kuwa ta kalla sunan Ahmad a rubuce, ta ce wow, ɗan gidana kenan, ba wasa, inda yake burge ni kenan. Tana ɗagawa ta kara a kunnen ta ya ce hello Hajiya ta, da fatan kin shirya kina jiran zuwa na. Ta ce ɗan halak ka ƙi ambato, yanzu nake ambaton ka a cikin zuciyata, kawai faɗa ne da ban yi ba. Na shirya ƙwarai kuwa, ina jiran zuwanka. Na gode sosai Hajiya ta. To yanzu ya labari? Labari ai Hajiya yana gare ki. To yanzu me abun yi? Ta ce yanzu dai na shirya dai. Ok, to yanzu ka shigo mana, sai ka san yadda za ka yi kawai ka shigo. Ina nan ina jiran ka. To babu komai Hajiya ta. Basaja ya yi ya shiga kawai abunsa, yana zuwa ya tambayi mai gadi cewa Hajiya na ciki? Ta ce eh. Ya ce eh, tana ciki. To ka ce mata mai gyaran wuta ne ya zo. Ya ce ok. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya je ya ce ma Hajiya, Hajiya, wani matashin saurayi ya zo, wai mai gyaran wuta ne.
Ya ce wai kin san da zuwansa? Eh, na san da zuwansa. Ka ce masa ya shigo ya zo ya duba ko? Wannan kenan. Haka mai gadi ya zo ya gaya ma Ahmad akan cewa Hajiya Mai Lasisi ta ce ya shigo ya zo ya duba wutan ɗin. Ita kanta ta so ta kwafsa saboda babu wannan plan ɗin da suka shirya. Haka ta ce ok, to ya zo mana. Shiga ya yi kansa tsaye, bai zame ko ina ba sai falon Hajiya Mai Lasisi. Yana zuwa ko ya ganta, wata matashiya ce, ta ƙure kenan shekara 30 ko 31 a duniya. Matashiyar mata ce. Sannan akwai diri ga ƙira. Kana ganin ta kasan cewa kuɗi ya yi kuka a nan saboda ta ci kuɗi ya cin kuɗi. Ta shiri sosai yadda ya kamata, abubuwa sosai sun fito tantsa-tantsa, ba a cewa komai. Yana zuwa da sallama a bakinsa, "Assalamu alaikum Hajiya ta farin ciki na." Ta ce, "A'a Ahmad, kai ne? Ka ƙaraso kenan?" Ya ce, "Wallahi." Ta ce, "Tun ɗazun ka bar ni ina ta faman shure-shure, ina ta faman murje-murje, ina faman jiran ka. Ina ka shiga ne?" Ke dai ki bari Hajiya ta, ni kaɗan na san halin da na shiga. Shi ya saka gaba ɗaya na faɗa miki abubuwan sai a hankali. To gaskiya ne, Allah dai ya taimaka. Amin, Allah ya taimaka. Amma dai gaskiya me? Kai ka san na yi kewanka ai. Ta ce, "Haka ne wallahi." Ta ce, "Yanzu ka san me nake so da kai?" "A'a, sai kin faɗa Hajiya." "Yanzu so nake yi ka tsotse min ƙasan falo na. Ina so ka tsotse sosai ya tsotsu sosai yadda ya kamata. Sannan ni ma zan tsotse maka sandan girman ka yadda ya kamata. Wannan shine abin da nake so daga farko. Sannan na biyu kuma ina so ka sha mini kan ɗan kaciya na. Ki sha min kan ɗan kaciya na." Ta ce, "Na ji wannan." Ya ce, "Ni kuma ina so ka sha mini kan ɗan dabino na. In ka sha wannan, sannan kuma ina so ka sha min kan dukiyar Fulani na. Ina so ka sha ka murza shi sosai yadda ya kamata. Kafin nan duk abin da za ka yi kuma daga baya sai ka yi shi. Kar ki damu, in dai wannan ne. Ai babu abin da ba zan yi miki ba saboda ni ai naki ne. A ko da yaushe ina so na kalla farin cikin ki." Wannan kenan. Kama ta ya ɗaura ta akan gado, ya birgimar da ita, haiwa kanta ya yi mata rumfa, ya ce, "'Yan mata na, ke kin san ni da ke babu wani magana. Babu wani maganan kewaye-kewaye, saboda haka aiki nake kika ɗago ni. Saboda na san cewa aikin ki ya fi wanda nake muhimmanci. Shi yasa in tako takanas in zo in same ki. Yanzu ya kike so a yi?" Ta ce, "Abin da na gaya maka da farko shi nake so a yi." Wannan ke da kanta da kanta ta cire kayan da ke jikinta ta zubar. Ta zauna daga ita sai ita, wato Hajiya Mai Lasisi kenan. Wani zama ta yi kamar irin zaman 'yan kaciya, ta ware wani cinyoyinta ta ce, "To kawo sandan girman naka, ko in ce zalmalolon naka, in fara sha tukunna, daga bisani kai ma sai ka yi min abin da nke da buƙata." Ya ce, "Oho, ba matsala ai." Sandan girmansa ya tura mata a bakinta, ta cika baki dam da shi, ta ci gaba da faman tsotsa cikin salo da ƙwarewa. Shi kuma sai wani faman jin daɗi yake sosai yadda mutum baya tsammani. Wato tana sa shi a cikin shauƙi mara misaltuwa, sannan kuma tana sa shi a cikin shauƙi mai daɗin gaske. Da kansa ya ware wannan tantsa-tantsan cinyoyin nata, ya ɗan tura hannunsa a ƙasanta. Ah, wayyo! Baki ta buɗe gaba ɗaya saboda ta ji abubuwa sun kai mata karo. Ta ce, "Wayyo Allah, wayyo, wayyo Ahmad, Ahmad, wayyo Allah Ahmad." A take ta cacimo shi saboda yadda yake mata wasa da ƙasanta. Ta cacimo shi gamgam ta riƙe sa. "Ahmad, Ahmad," raki take masa da kururuwa akan cewa ya ƙyale ta. Shi kuma babu ruwansa, abin da yake gabansa kawai yake yi. Ya ce, "Ya dai Hajiya Mai Lasisi?" Ta ce, "Wallahi Ahmad, ƙasa na fa zafi, don Allah ka bari." Ya ce, "Haba 'yan mata na, me a ciki ne? Saboda na kama ƙasanki shikenan kike fama min wannan rakin?" Ta ce, "Wallahi baka san yadda nake ji ba ne. Don Allah ka bari, don Allah ka bari Ahmad." Ya ce, "Ina, A yadda yake tura hannunsa, a take sha'awanta gaba ɗaya ya tashi, ji take tamkar ta sa ihu saboda yadda ya tsokano mata sha'awanta. Ji ta kamar ta sa ihu ko ta sa gudu saboda abubuwa sun tsatsaya mata sosai gallin gal. Babu yadda ta iya, dole sai dai ya cire hannunsa. In kuma bai cire hannunsa ba, to komai zai iya faruwa. Dariya yake mata saboda ya kalla gaba ɗaya ta fita a hayyacinta. Wayyo Allah na, wayyo, magiya kawai take akan ya ƙyale ta, amma ina, abu ya ci tura, abu ya fi ƙarfi. Allah sarki. Duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba. Na gode sosai sosai domin mu ji yadda za ta kasance.